Sana'a.
Na'am.
Bayan shi sai Umayyatul Makhzumi, wanda aka bashi Kandata da Sidub, gunduma biyu. Bayan shi sai Ziyad dan Umayyatul Ansari, wanda aka bashi Hadramut. To bayan shi sai Abu Musa al-Ash'ari, wanda aka bashi gunduma uku, aka bashi Zubaid da Adan da Sahil.
Na'am.
Bayan shi sai Mu'azu dan Jabal, wanda aka bashi Janad. Bayan shi sai Safiyan, Abu Sufyan, wanda aka bashi Najran. Sai dan shi Yazidu aka bashi Taima'a. Sai Utab dan Asiyat, wanda Annabi ya ba mulkin Makka bayan fatahu Makka, ta shi ya zama amirul hajji ma a shekarar da aka yi fatahu Makka ta shekara ta 8. Yaro ne matashi, ko aure bai yi ba.
Na'am.
Utabu dan Asiyat radiyallahu anhu. Sai kuma Amru dan As da aka bashi Umman. Wannan su ne sarakuna da suka samu kusaci da Annabi ya ga ya natsu da su, har ya naɗa su, ya wakilta su a matsayin jagorori a cikin al'ummarsa.
Na'am.
Amma fa a kowace kabila Annabi yana da wakili ta huskar zakka, wanda yake shine sa'i da yake bibiyar zakkar mutanen wannan kabila, yana ana karɓa daga masu wadata kuma ana maidawa ma wanda suke masu buƙata, sai aka zauna lafiya. Da wannan muke ƙara takidi dangane da maƙalar da Sheikh Malam Ibrahim Jilani ya gabatar. Lallai mutane mu ci tsoron Allah, mu yi abin da Annabi yake so na fidda haƙƙin Allah daga abin da Allah ya ba mu na dukiya, don sauƙaƙa ma bayan Allah mabukata halin tsaurin rayuwa da ake ciki yanzu.
Na'am.
To wannan su ne sarakuna da Annabi ya naɗa. Banda waɗannan sarakunan, hadaran Sayyidina Rasulullah wata iriya hadara ce mai ban mamaki da tsari.
Sallallahu alaihi
Kaga ga kutab na hadara, ga wazirai da aka naɗa sarakuna, ko akwai ambassadors, wato jakadu da Annabi ya ga cancanta su, haziƙan mutane, jarumai da kakku, masu sadaukarwa, da Annabi ya zaɓe su, ya rubuta takarda zuwa ga manyan sarakunan duniya, musamman wajen jazira, da stamp na annabta.
Na'am.
Wanda su sun san barazanar da ke tare da wannan takardar, a gane su yan aiken Annabi ne, bakin rai ne.
Na'am.
Amma kowa da farin ciki da murna ya karɓa, irin su Amr dan Umayyah al-Makhzumi, irin su Khalid dan Abi Baltata, irin su Abdullahi dan Kuzafata Sami, irin su Dahiyatu dan Khalifatul Kulbi, irin su Shuja'u bin Wahab al-Asdi, irin su Haris bin Umair al-Asdi, irin su Salid bin Amr al-Amiri, irin su Al-Ala ibn al-Hadrami, irin su Amr dan Asu. Su tara ne waɗannan ambassadors.
Na'am.
Saboda kusacin su da Annabi, ya natsu da su, ya ba su saƙon Allah da ya aiko shi zuwa ga bayan Allah, zuwa ga manyan sarakunan duniya.
Na'am.
To a wannan hadara kuma akwai wanda suke su ne kamar a ce sha'irai na hadara, wanda kau sun ba da gudunmawa, sun taka rawar gani, irin su Ka'abu dan Zuhair, wanda ya taɓa baiti biyu na kasida ta jawo musuluntar kabila su kutum, kuma wanda ya baitutukan Ka'abu dan Zuhair.
Na'am.
Bayan da aka yi fatawa Khaibara, ya rera kasida shi da yake gwarzanta Annabi da sahabbai, yana cewa: qadaina min tahamata kulla watrin wa Khaybara summa agamadna siyufa tukhabbiruna walau nataqat laqalat qawati'uhunna dausan aw thaqifa. Kabilar Dausa suka ji tsoro, suka zo gaba ɗaya suka karɓi kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu.
Akwai Abdullahi dan Rawaha, wanda ya taɓa samun wani izini lokacin da aka koma sulhul umratul qada'i bayan sulhul Hudaybiyya. Shi ya shiga gaba yana jan ragamar taguwar manzon Allah, yana rera waƙa, yana cewa: khallu banil kuffari an sabili al yawma nadribukum ala tanzili. Yana zuba waɗannan baitota.
Na'am.
Sai na Umar ya zaburo, ka san maza, yana ganin kamar wasa ne za a yi waƙa gaban Annabi. Ibn Rawaha a bai ne dai Rasul ta qul shiran, yanzu a gaban Annabi kake waƙa ya dan Rawaha? Ce bashi ya Umar, khalli anhu ya Umar. Annabi kenan.
Na'am.
Khalli anhu ya Umar, ka rabu da shi ya Umar, zafin da wannan baitotan ke yi a zukatansu ya fi zafin ruwan kibau inda za ku yi a kansu.
Na'am.
To akwai kuma shatan hadaran manzon Allah inda fada ce, shine Hassanu dan Sabit, wanda shi har masoya Annabi daga aljanu da suke so su yi ma Annabi yabo a gaban mutane.
Na'am.
To cikin Hassanu suke shiga, ya faɗa da bakin shi. An tambaye shi, me yasa kai in ka tashi waƙa kowane mawaki yana tsayawa ya saita, saboda yin magana a ɓangaren manzon Allah na da hadari, sai an yi tunani. Amma kai sai aga kana ta zubawa. Cha wali sahibun min bani shaysabana fa tawran aqulu wa tawran huwa.
Na'am.
Fa tawran aqulu wa tawran huwa. Aboki gare ni daga Aljanun Banu Shaisaban mumini ne, masoyin annabi ne, yana yaban annabi can cikin aljanu, amma yana sha'awar ya yabi annabi cikin mutane. To in aljani ya hito cikin mutane, kai ka tsaya mala biyu in dai ba falaki da nasin ka ta yi ƙarfi sosai ba. To shine sai ya shiga ta cikin Hassanu sai ya dinga yi. Shine Hassan ya ce wata ran in kun ji ana ma annabi waƙa in ni ne, to wata ran ko kun ji ina ma annabi waƙa shine. Wannan mawaƙan hadaran manzan Allah kenan. Sabitu dan Qais shine khadibin hadaran manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Akwai fitattun ladanai da annabi ya ayyana kamar irin su Sayyidina Bilalu da Abdullahi dan Ummu Maktum, wannan su ne ladanai a Madina. Akwai Sa'ad al-Qurzi, maulan Ammar dan Yasir ne, shine ladanin da annabi ya kafa a Quba. Akwai Abu Mahzura, shine ladanin da annabi ya nada a Makka. Yaro ne ƙarami, bayan fatawa Makka ta suka zo, ya ji Bilal na kiran sallah, sai suna kwaikwaya da shi da yara. Sai annabi ya ji sautin shi jaharawi ne. Sai annabi ya kira shi ya ce kana sha'awar abin da ka ji ana? Ya ce to dan yi in ji. Sai yana yi, annabi na gyara mai, yana yi, annabi na gyara mai. To da aka tashi za su koma, sai ya zo gaban annabi ya ce ya Rasulullah, abin da ka koya min in na je in ce ka ce in riƙa yi? Ce eh, ka ce na ce ka riƙa yi. To kuma dama wanda aka ba sarautar Makkan shi ma yaro ne matashi, kamar yadda na faɗa, Utabu dan Asad. To yana zuwa shi kenan har fiye da shekara 300 ‘'ya'yan shi da jikokin shi ne ke ladanci a haramin Makka. Sai daga baya ne aka riƙa shigar da wanda ba su ba, kuma har yanzu akwai cikin ‘'ya'yan shi da zuri'a shi wanda su ne suke ladanci a haramin Makka. To bayan waɗannan ladanai, sai na Rasulullah yana da kamar a ce hurras, bodyguard, wanda suke jajantattu matsara, irin su Ubadatu, Sa'ad dan irin su ga sunan irin su Abdullahi dan Maslama, irin su Mu'azu dan Sa'ad, irin su Muhammadu dan Maslama, irin su mai masaukin manzan Allah Abu Ayyub al-Ansari. Suna nan dai wanda suka yi takassusi su kuma a cikin bawa manzan Allah kariya. Amma fa kafin a saukar da wallahu ya asimuka minan nas, da aka saukar da wannan an daina tsaro. Wannan kam sun samu falala ba ƴar ƙarama ba. Yanzu kamar misali idan ka ɗauki Abu Qatada da ya taɓa zama bodyguard na manzan Allah a wata doguwar tafiya da aka yi har dare, annabi yana kan taguwa, sai ya ji tsoron kada gyangyaɗi ya kama annabi. Da ya matso kuma sai gyangyaɗin ya kama annabi, sai ya zo sai ya saka kafaɗa shi sai ya ma annabi ginshiƙi, sai annabi ya sauka nauyin shi jikin shi. Haka aka yi har sau uku, sai ana uku annabi ya falka. Ca man haza? Ce Abu Qatada ta ya Rasulullah. Mata kana haza masiruka minni? Ce haza masiri mun zulla, ai duk tsawon daren haka muke tare da kai. Ce to hafazaka Allahu bima hafazta bihi nabiyya, Allah ya kare ka kamar yadda ka kare annabinsa. To ire-iren wannan duk sun samu irin wannan. Amma fa kada dan uwana mai saurare ya ji ana maganar matsara ga manzon Allah ya yi zaton ko shi annabin sai dai a tsare shi. A'a, ai shi matsarin matsara ne. Dan sadaukin sadaukai ne, shine mafi jarumtar dukkan jarumai. Tambayi Sayyidina Ali ka sha labari. Wannan ya sa manzon Allah ya zamo yana da cikakkun kaya na gwagwarmaya irin na mazaje. Annabi yana da takubba, fitattun takubban sai na Rasulullah guda biyar. Akwai al'asabu, akwai ar-rusubu, akwai alhatafu, akwai albattaru, akwai zulfaqar. Wannan zulfaqar asali daga takubban da Bilqisu ta ba Annabi Suleiman hadiya ne. Ta tahowa, ta tahowa har ta zo hannun Sayyidina Rasulullah, wanda ita kawai ka riƙe ta kan ita kanta kirari take maka. Saboda abin da aka rubuta a bango da bangonta. A wannan ɓangaren an rubuta fil jubuni arun wa fil iqdami makramatun. Wai a cikin tsoro a nan aibi da kaskanci duk yana cikin su, amma girma da ɗaukaka na cikin yin gaba-gaba. A ɗaya ɓangaren sai aka rubuta mutum wai dan ya ji tsoro ya yi baya-baya, wannan ba zai tsiratar da shi daga abin da sai a harbo wata kibiya daga can nesa ta tsallake ta harba na baya. To shi yasa irin su Abu Dujana da suka taɓa samun sharafan karɓan wannan takobin sun kau karɓe ta da haƙƙinta. Na san wanda suka yi bayanai a cikin yakokan manzon Allah duk sun yi wannan bayanin. To bayan waɗannan annabi yana da silke har guda bakwai. Akwai as-sadiyatu, akwai al-fiddatu, akwai zatul fudul, akwai zatul washa, akwai zatul hawashi, akwai batarawa, akwai harnaku. Annabi yana da kwari da baka har guda uku, yana da masu, su ma wasu sun ce uku ne, wasu sun ce biyar. Annabi yana da kwalkwali, kuma ba wai kayan kawai annabi ya mallaka in za a je jihadi sai dai ya tura ba, a'a.
Annabi ya fita jihadi wanda aka je da shi har yaƙi 29. Wasu suka ce da bakwai, wasu suka ce da biyar. Ya kau tura ya kai so 60. A cikin 29 da annabi ya fita, an kwama, an fafata a guda tara. Amma fa wani abu da ya kamata mu fahimta, manufar Sayyidina Rasulullahi fa ba faɗa ko zidda jini ba ne. A'a, manufar shi isar da saƙon Allah ne. Allah ne ya ce a isar da saƙon nan, sai wasu suka taurare, suka ce na farko su ba za su karɓa ba, kuma ba za su bari wasu su karɓa ba, kuma ba za su bari a isar ba, kuma inda ake yi ba za su bari a zauna lafiya ba. To shine Allah ya ba da umarni cewa saƙona ne kuma bayina ne, ka isar ko ba su so. Shine annabi ya riƙa fitowa ga wanda suka taurare, sun ƙi karɓa, sun hana a karɓa, sun hana a isar. Sai su fito, sai annabi ya fito. To a cikin ku gudu nan Allah ne ya ce a isar, wanda ya ƙi guduwa shine har sai ka ga an ɗan soke shi haka ya ɗan faɗi ya ɗan, amma annabi bai fito dan ya soki wani ko ya sari wani har ya faɗi har ya mutu. To annabi ya buga gwagwarmaya a tara manya-manya daga ciki, bari kawai in faɗe su ya zama su ne hitama. Akwai Badarul Kubra, wanda an yi wannan yaƙin ne a shekara ta biyu bayan hijira. A wannan shekarar ce aka wajabta azumin Ramadan. A wannan shekarar ce aka wajabta zakka ta dukiya da zakatul fitr. A wannan shekara aka shar'anta idi guda biyun daga karamar sallah da babbar sallah. A wannan shekara kuma aka shar'anta layya. Sai daga yaƙoƙan da annabi ya fita kuma an buga, akwai Uhudu wanda ya faru a shekara ta uku bayan hijira. A wannan shekara aka haramta shan giya gaba ɗaya bayan an ɗauko mataki mataki mataki. To matakin ƙarshe na haramtawa gaba ɗaya a shekara ta uku ne. Sai yaƙoƙa uku cikin taran wanda suka faru a shekara ta biyar. Akwai Banul Mustaliq, akwai Handak, akwai Banu Quraiza, wanda a wannan shekara aka shar'anta taimama, aka wajabta aikin hajji. Sai fatahu Khaibara da ya faru a shekara ta bakwai. A wannan shekarar ne annabi ya aika da waɗancan jakadu, ambassadors da na faɗa. Kuma a wannan shekarar ce annabi ya yi umratul qada'i da har Abdullahi dan Rawaha ya rera baitotan nan da na faɗa. To sai a shekara ta takwas aka yi fatahu Makkata, aka yi Hunainu da Ta'if. Idan ka haɗa ga Badar, ga Uhudu, ga Banul Mustaliq, ga Khandak, ga Banu Quraiza, ga fatahu Khaibara, ga fatahu Makkata, ga Hunainu, ga Ta'if, tara. Waɗannan su ne yaƙoƙi tara da annabi ya fita kuma an buga. Wannan shekara ta takwas a ita ne annabi ya fara hawa, ya hau mumbari. Bayan da aka janye wannan gungumen kututturen dabino. Sannan a shekara ta tara sai na Rasulullahi ya tura Sayyidina Abubakar ya zamo shine Amirul Hajj. A shekara ta tara kenan. A shekara ta 10 Sayyidina Rasulullah ya jagoranci aikin hajji da kanshi, aka yi hajjatul wada'i. A wannan shekarar ne annabi ya yi hudubobi ga sahabbai, dogayen hudubobi da suke kunshe da wa'azuzzuka da yawa. Kuma a wannan shekarar ne aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kuma a wannan shekarar ne sayyidina Rasulullahi ya yi ban kwana da duniya. To wannan talhisin da aka yi talhisi ne na shekara 63. Dama sai na Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa manzon Allah ya zauna a Madina ana mashi wahayi shekara 13, a Makka shekara 10, 23, shekara 40 kafin a fara wahayi, 63. To wannan su ne kusan muhimmai, ba duka ba ne, don ambaton duka lokaci kwanaki ne, ba maganan awa ɗaya ba. To idan mutum yana son ya kwaikwayi dukkan abin da yake so ya kwaikwaya ta husakun rayuwa, sai na Abdullahi dan Abbas ya ba da shawara ce man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mata ulaika ashabu Muhammadin kanu khayra hadhihi al-umma abarraha quluban wa amaqaha ilman. Haka ya ta bayani cewa duk abin da muke so mu kwaikwaya to daga sabon manzon Allah ya kamata mu kwaikwaya. Saboda haka zamantakewar iyali zaka koma yadda annabi yayi ka kwaikwaya. Zamantakewa da makusanta, to yadda malamai duk suka yi ta bayanin kyan halin annabi cikin hulɗa shine abin da ake so. A taƙaice dai manufar ba da wannan topic a yanzu a lokacin da shine na ƙarshe a wannan sati, amma ba ma fata ya dawwama a matsayin na ƙarshe. Muna fata ga Allah shi Alhaji Jamilu da ya ɗau nauyin ƙarshen wannan satin, Allah ya saka mashi da alkhairi, da kuma honorable member Funtuwa Dandime, honorable Abubakar Muhammad Gardi da ya ɗau nauyin Tsawon wata guda, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna kira ga sauran wanda Allah ya hore mawa. Ga dai majalisar shura da kwamitin da'awa da sauran malamai gaba ɗaya sun ba da dukkan lokaci. Ga ita wannan kafa mai albarka da ta ba da wannan cikakkar dama da ake zuwa ana bayanai dangane da rayuwar manzon Allah. Manufar haka mu samu ta'alluƙi ne da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu idan aka yi sa'a wani yana ya kasa kunnen shi yana saurare, sai ya ji daga jawaban da malamai suka yi a mimbarin rayuwar Annabi Muhammad, an faɗa cewa yana daga ɗabi'ar Annabi, yana daga sunnarsa, in zai sa takalmi kafar dama yake fara sawa. To da za ka zo sa takalmi sai zuciyarka ta yi ta'alluki da Annabi cewa ai da kafar dama yake fara sa, sai ka fara sa kafar dama kana mai koyi da Annabi. Ka san abin da zai faru a lokacin? Allah sai ya kira mala'ika Jibrilu ce wane bawa na wane ɗan wane ɗan ƙabila kaza ya yi koyi da masoyina ta huska kaza, ka shaida ina son shi, ka so shi, kuma ka yi shela cikin mala'ul a'ala kowa ya so shi. Haka mala'ika Jibrilu zai yi shela tun daga sama ta bakwai har wannan sama ta ɗaya da take daura da mu, har soyayyar ta sauko cikin zukatan muminai. Sai ka ga bayan Allah suna son ka, ka rasa dalili, amma dalilin ka yi koyi da Annabi ne, Allah ya so ka, ya sa bayin shi suke son ka. Saboda haka ƴan uwa, yana daga manufar wannan shiri ya zama mun samu ta'alluki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya saka malam da alkhairi. To yanzu kuwa masu sauraron mu za ku iya shigowa kai tsaye domin tofa albarkacin bakin ku ko kuma yi ma malamin namu tambaya, musamman dangane da maudu'in da malamin namu ya mana fashin baki akan, inda ya mana bayani akan ambaton wasu muhimmai daga makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuwa za ku iya kasancewa da mu akan lambar waya kamar haka: 08130204871. Ga mai kiran namu na farko. Assalamu alaikum. Da wa muke magana, daga ina? Malam Abdullahi Kabir Layin Minista, barkanka da shigowa, ina gudun maka a cikin shirin. Allahumma amin.
Amin. Amin.
Sallallahu
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To Allahumma amin, muna godiya.
To alhamdulillah, dangane da magana da yayi akwai to.
Na'am. Wa alaikum salam, muna tare da ke.
To kuna magana da Maryam Sani Sharu, kasuwar mata Funtua, ya ƙoƙari ya ibada?
Lafiya lau, ina gudun maki a cikin shirin.
Muna ma malam fatan alkhairi, barka da zuwa wannan guri mai albarka, da ya zo lafiya Allah ya mayar da shi gidan Dariƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka mana ita da ita da gidan rediyon baki ɗaya.
Amin, amin, na gode. Amin.
Abubuwan da muka ji kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon yin koyi da halayen Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Malam, ina so dan Allah ya jan hankali kan mutane, musamman yanzu kana tare da ɗan uwanka ko kuwa wani abokin arziki, sai Allah ya jarabce shi da wata kaddara a kan shi ko dukiyar shi ko iyalan shi. Maimakon mu taru mu taya su addu'a, Malam Habib, kawai sai dai mu ci gaba da yaɗa wa'innan abubuwa, wanda ma bai sani ba ya san da ke albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ɗauke mana irin wa'innan matsatsalu, Allah ya kawo mana ƙarshen ibtila'o'in mu baki ɗaya albarkacin sayyidina Rasulullahi. Na gode, a tashi lafiya, Allah ya gafarta mana ya karɓi ibadunmu.
Amin, amin.
To amin amin, muna godiya malama Maryam. To akramakallah, ka so mai yin bayani.
To alhamdulillah, dangane da bayanin mai kira na farko, lallai muryar ɗariƙa tana da account nata, kuma an sha yaɗa shi a guraren gangamin zikirin Juma'a da muryar ɗariƙa ta kan yi ƙarshen kowane wata.
Na'am.
ko kuma in ce bayan kowane sati 4. Amma watan da ya wuce, saboda ɗawainiyoyin tarurrukan maulidi ba a yi ba. Na kau tabbatar Majalisar Shura da Central Working Committee suna akan shirin ayyana inda za a yi a ƙarshen wannan wata. To in Allah ya yarda, idan an zo nan za a ƙara yaɗa ita wannan namba, kuma na tabbatar sakataren kuɗi zai tura muku yadda zai zamo dai an yaɗa ta ko a shirinmu na gaba na sati-sati da aka saba yi. Dangane da ita kuma wannan baiwar Allah, hakika 'yan uwa mu ji tsoron Allah, muna a zamani na fitina. Yana daga shiryarwar Sayyidina Rasulullah, idan an wayi gari a zamani na fitina, mutum ya riƙa tathabbut min al akhbar. Abin duk da zaka faɗi ka tabbatar da gaskiyarsa, ba kawai daga wane ya ji daga wane ba. Zaka taimaka wajen yaɗa jita-jitan da za ta haifar da ɓannar da duk abin da ya faru to fa man dalla ala sharri ka fa'ili zai zamo da kamishin ka a cikin yaɗa wannan ɓanna. Sannan kuma kame harshe, bacin tathabbut min al-akhbar kuma kame harshe a koda wani lokaci ba, kame harshe abu ne muhimmi. To balle kuma a sadda ana cikin zamanin fitina, ka karanta magana ka, dan duk abin da ka faɗa fa yana rubuce fa, kuma akwai ranar da za a bujiro maka da shi, me ka faɗi, me yasa ka faɗi. Saboda haka lalle ne mu ji tsoron Allah yayin da ƴan uwanmu suka shiga cikin musiba. To abin da ake nema a nan gurin at-ta'awun alal bir, mu haɗa hannu don mu taimaki ƴan uwanmu da suka shiga wata fitina, wanda kuma wannan yana daga manya-manyan manufofin Muryar Ɗariƙa, haɗin kai da taimakekeniya tsakanin juna. Da fatan Allah ya karfafe mu.
Insha Allah ma bari mu ɗauki mai kira na ƙarshe. Assalamu alaikum. Da wa muke magana, daga ina? Injiniya daga ƙaramar hukumar Malumfashi, muna tare da kai, barkanka da shigowa. Na'am, to Malam Idi mai inji, barkanka da shigowa, ina gudun maka a cikin shirin. To Allahumma amin. To Allahumma amin.
Muna godiya.
A gaishe da mutan wato Malumfashi da kuma layin minista. To haka makalla, duba da yanayin lokaci da haka kuma za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan safiya, amma za mu so kai sallama da masu sauraro a daidai wannan lokaci.
To alhamdulillah, masu saurare da ke tare da wannan kafa mai albarka, muna jinjina gare ku a bisa bayar da lokacin ku na bibiyar wannan shiri tsawon lokacin da aka yi ana yi.
Tare da masu kallon mu gaba ɗaya.
Kuma da masu kallo ta kafofin sadarwa na zamani, jinjina ta musamman ga shugabanni na Majalisar Shura, Central Working Committee, kwamitin da'awa da sauran dukkan kwamitota da aka haɗa hannu ana gudanar da wannan ayyuka a ƙarƙashin Rabiɗa ta Muryar Ɗariƙa. Muna fata ga Allah ya saka ma kowa da mafi kyawun alkhairi. Masu ɗaukar nauyi su ma Allah ya ɗauna su nauyi, Allah ya ƙara masu buɗi, kuma Allah ya ƙaro mana wanda za su riƙa sa hannun taimakon su a cikin irin wannan ayyuka na da'awa da gina addini. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na mimbarin rayuwa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam rana. Yanzu kuwa godiya ta musamman ga gidan rediyo Martaba Mita 88.9 ke zona nan da kasance a cikin garin Funtuwa. Godiya ta musamman ga Muryar Ɗarika na garin Funtuwa. Haka zalika ba manta da wato wanda ya ɗauki nauyin shirin musamman na tsawon mako guda, wato na tsawon sati guda kenan, Alhaji Jamilu Mai Doya kasuwar Funtuwa, da fatan Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda muka faɗa, ga mai buƙatar ci gaban ɗaukar nauyin wannan shirin albarka, za ku ga ofishin mu da ke nan da kasance a cikin garin Funtuwa domin gana da sashen kasuwancin namu, ko kuma ku kasance da mu akan lambar waya kamar haka: 08130204871, ko kuma ku kasance da Majalisar Shura na Muryar Ɗarika na garin Funtuwa. A madadin malam da kuma waɗanda suka rako malam, musamman babban malamin namu da muka kasance da shi a cikin shirin namu na wannan safiya da ya mana bayani akan wato ambaton wasu muhimmai daga makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka kasance da Sheikh Aminu Salisu Jari Dukke, ofisa na wato na local government, sannan kuma shugaban kwamitin tuntuɓa, wato shugaban kwamitin tuntuɓa na Muryar Ɗarika, tare sannan kuma wato memba a Majalisar Shura ta Muryar Ɗarika na garin Funtuwa, wanda shine malamin namu da kasance da shi a cikin shirin. A madadin malam da waɗanda kuma suka rako malam zuwa ɗakin gabatar da shirin namu wannan safiya a daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman gare ku wato idan kasance da Imam Sagir Salisu Jari Dukke, sakataren wato kwamitin ilimi na Muryar Ɗarika, tare da Ibrahim Idris Bawa, PRO na kwamitin tuntuɓa. Ban manta da mai ɗauka muka tsaye ba shafin Muryar Ɗarika game sufaye na shafin Facebook ba, wato Malam Zarbini, chairman na media, wato media forum na Muryar Ɗarika. A madadin sirka sai kuma jami'in da ya sa da mu da ku a daidai wannan lokaci, Lawal Kabir Lawal Funtuwa, ni Habib Bello Funtuwa nake cewa da fatan Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ake cikin wannan rana.
Amin.